To masu kallon mu, autan F5 ɗin ne yake ɗaga hannu ya kalli arewa ya ce ba kowa.
Ina
To duk dai iyalan ɗan bici dogon yandan ne suka zo suna gaisuwa. Kallon mu Bahagon Alkansilan ne ya shigo shi ma birnin na jihar Katsina. Nake ganin kamar je ya shigo birnin na jihar Katsina. To, a shafan dai da Aminu sun haɗa autan ɗan digirin da kuma Bahagon Alkansila. To, wallahi Bahagon Jamilin Bangin ya tafi ya miƙa wa garkuwan Bahagon Shagon Alabo. To masu kallon mu, ga inuwan kuɗin ga kuma wato to sun zakulo Aminu sun fito da shi, gashi nan sun taho wato da inuwan kuɗin da Aminu Ciyaman da Ashafa suna rawa. Kuma nawa gini shagon mada ne da kuma wato Bahagon Alƙanin Bello. Nawa ginin shine mai koren wando daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai kwandon kura-kura shine Bahagon Alƙanin Bellon daga ɓangaren arewa.
Wala hawla wala quwwata illa billah.
To wallahi nawa ginin ya tsala ihu. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi nawa ginin shagon madan dai ya hallaka Bahagon Alƙanin Bellon, gasu nan sun gaisa masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kallon mu, wallahi ga dai wasa nan ya ƙara haɗuwa tsakanin Jiniyo garkuwar Cindo da kuma Shaƙen Mai Takwasara. Shaƙen Mai Takwasaran wanda ya koma garkuwan bata je mu bai koma ɓangaren kudu. Da dai ɓangaren gurma da yake kun sani. Eh to yanzu ya koma garkuwan bata je mu ba, shine mai safa a kafar fara da kuma ɗan farfarin gashi a kan shi daga ɓangaren kudu. Shi kuma mai gajeren wandon shine garkuwan Jiniyo garkuwan Cindan, wato mamin garkuwa kenan daga ɓangaren gurmaɗa.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi manan ya kai bugu amma ya dai ɗan saurara.
Wannan dambe shi ne farko a Najeriya dambe shagon ba ta je ba mani shagon garkuwa wala haula wala quwwata illa billah. Ana ɗauki ba daɗi kaftin majiran gado manu shagon garkuwa la haula fi sa'atillah a gaishe ka kaftin gaishe ka majiran gado la haula wala quwwata illa billah gaishe ka majiran gado gaishe ka majiran gado auci la ilaha illallah la haula wala quwwata illa billah.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu.
Taka lafiya, taka lafiya, ya uban nan kai la haula wala quwwata illa billah gaban nan taka lafiya auci wala haula wala quwwata illa billah. Shagon garkuwa shagon ba ta ba uban nan kai la haula wala quwwata illa billah la ilaha illallah.
To ga dai shi nan ana cin kunaman kwaɗo tsakanin
Gaishe ka, gaishe ka taka lafiya. Idan Allah ya kai mu za mu zuba, za mu juya a damban gasa.
shaken Mai Takwasaran wanda ya koma garkuwan bata.
Wannan muka kira yana nan a tafi da shi, amma idan baka nan autan FBF ya buga hukuma, babu wani kansila ya buga hukuma, nawa gina ya buga hukuma shi idan Allah ya kai Allah in sha ban Muhammadu Musa bai zo ba ka wuce gaba jamilin bangi idan sabon gurguru bai zo ba ka wuce gaba za mu daga ma hukuma dambe na naira miliyan 2 wanda zai ci ya tafi ya fara su la hawla wala quwwata illa billah.
To ga dai wannan wasa nan.
Da shakka auci maza maza da kasa auci maza da kasa auci. Wannan kai sarki yadda ya kashe dogon wasu ya ga abin mamaki. Na riƙe da Allah sarki ranar haka cikin daji na ji karewa suna ta tafi sun ce subhana halikuna subhana razikuna wai ranar da ba ka da shi me ba ka baya da shi to ranar da kai da ɓarawa uba shawarar kuma la hawla fi sa'atillah matan da kin daji suka ce subhana halikuna subhana razikuna da auci subhana halikuna da auci subhana razikuna da auci la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah subhana halikuna subhana razikuna la ilaha illallah.
To ga dai wannan wasa nan masu kallo.
Wahala ide wahala ide wahala ide zalika buga zalika buga auci ya ubannan kai a haura sama a haura sama a haura a haura mai a haura sama a haura sama.
Ɗan Bici ya raba wannan wasa ya ce a bari haka. To ga dai wannan. To masu kallon mu, ga wasa nan an take an raba rana tsakanin Ɗan Bici Dogon Inda da kuma Autan Biyar masu kallon mu. Autan Biyar ɗin shine mai gajeren wando da wani ɗan jan hankici a bayan aljihun shi.
Ya ɗau karen gaba na biyar shago.
Shi kuma mai wandon kura-kura shine Ɗan Bici Dogon Indan daga ɓangaren wato arewa.
Ina Sama'ila, Habu. Tare da yawa na Abu da mai asali.
Shi kuma Autan ɗan biyar ɗin shine daga ɓangaren Gurumada.
Na ɗan soja na aka. Kowai bagobiri ya san mota, mota ta san bagobiri ɗan durin kuwa.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa.
In dai mutum tuƙi ne. Na so. La ilaha illallah.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Akwai rabu dogon la hawla fi sabilillah. Gobe ma Allah ya kai gudu ma tafe. Akwai dogon sarka mai rikicin dangan yana zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Shagon dogo dogon zaminin bangi la hawla fi sabilillah wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah.
To masu kallon mu, komai na iya faruwa. A masu kallon mu, komai na iya faruwa. Komai na iya faruwa. Komai na iya
Da shekara ta lafiya, da shekara ta lafiya, da shekara ta lafiya, wala hawla wala quwwata illa billah, da shekara jiya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wala hawla wala quwwata.
To masu ga dai wannan wasa nan.
Gata yanzu ya wala ciniki na da riziki ko ya
To ga turmi na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin Ɗan Bici Dogon Indan da kuma Autan biyar.
Na san kishin ya Wanda akwai DZO a kuma. To ya
Ga dai wannan wasa nan. To an dakatar da wasan sakamakon an ji ciwo. To, amma ɗan bicin ya ce a ci gaba. To, ɗan bici ya ce ya ji ciwo amma ya ce zai iya. To, Shukura na yaron mamman ya zo ya ce a'a, domin ga kunnensa nan yana jini masu kallon mu. To, ga Al'amin Sokoto nan ya jawo shi, ya ba shi kuɗi ya ce ya ƙyale shi. To, ga autan yan biyar ɗin nan a shafa mai waƙa ya kira shi ya ce mai ina wani. To, ga nawa gini nan Bahagon Shagon Mada an ƙara ɗauko kinan. Kallonmu, wallahi autan yan biyar ɗin dai ga dambanan ya ƙara samun shi ya kama shi da shi da nawa gini Shagon Mada.
Na iya bula wannan kai ko tilas ko dole ko tilas ko dole kai a ci bana
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
La ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Atayyi na gida atayyi.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah.
Wallahi autan yan biyar ɗin ya tafi ya dawo masu kallon mu. Ga wasa nan yanzu kuma ya haɗu tsakanin autan ɗan digiri da kuma Bahagon Alkansila.
Manaja ya faɗi, la ilaha illallah.
Bahagon Alkansilan gashi ya durƙusa ƙasa yana addu'a.
Shagon digiri ya faɗi, manaja ya faɗi.
Ga kuma autan ɗan digiri nan kamar yana kewaya shi.
Ba sai dai inda za a buga ba. Ta, Jamilu Bani gyara da sauri. Wata da mun kira ɗan dambe ya zo gaban su sarkin yaƙi. Wanga ya ja, wanga ya ja. Ɗan zama ɗan bura uba, ya sai ka kwanan manaja.
To, ga dai wannan wasa nan autan ɗan digirin da kuma wato Bahagon Alkansilan masu kallon mu.
Wanga ya ja, wanga ya ja. A'a, ba na ban ya haɗa nan ba. Dogon digiri zai ruwa. Wannan tsoron Allah dogon digiri zai ruwa.
Bahagon Alkansilan dai shine daga ɓangaren Gurmaɗa mai gajeren wando na jeans.
Dogon da ka kawo ɗauki. Hanya ka kawo ɗauki. Umar an ka kawo ɗauki.
Mai baƙin wando da farin kuma shine autan ɗan digirin daga ɓangaren wato.
Dogon digiri na gudu. La hawla fi sabilillah. La ilaha illallah. Idan mun gama shagon dogon autani da dogon jami'in dangi. So babu shi a ce sai an gama shagon dogo.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Saboda shagon.
To bayya masu kallon mu ayya! Ya masu kallon mu wallahi Bahagon Alkansilan ya hallaka autan ɗan digirin masu kallon mu. To gashi nan sun gaisa an tafi da shi a zagaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can ɓale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar ‘yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Masu kallon mu, Bahagon Sha'aike ne kuma da Bahagon Wuta-Wuta, wanda Bahagon Sha'aiken ya kashe Bahagon Wuta-Wutan yau kwana 3 baya. To masu kallon mu, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu, komai na iya faruwa. Bahagon Wuta-Wutan da kuma Bahagon Sha'aiken masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu ayya ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Wuta-Wutan ya rama kisansa wanda Bahagon Sha'aiken ya yi masa. Yanzu sun koma 1-1.
Maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba biɗo babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba biɗo goge ba, in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba, ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yamma za ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara.
Nawa gini Shagon Mada da kuma Bahagon Alkansila ne suke za su yi wannan wasa kamar na kuɗi tsakanin Bahagon Alkansilan da kuma Nawa Gini Shagon Mada. To ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Nawa Gini Shagon Madan da kuma Bahagon Alkansila.
لا حول في ساعة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شاء الله إلا الله كان نصر لا شك لا شك لا شك لا شك إلا موت ولا حول ولا قوة إلا بالله.
To masu kallon mu, wallahi Bahagon Alkansilan ya lafta mar hannu, amma Nawa Gini an ɗauka ba zai cinye ba, ya cinye wannan hari da aka kai masa. To masu kallon mu, wallahi ga dai wannan kazamun wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga wasa nan tsakanin Kwagiri da kuma Shagon Bisi. Kwagirin dai shine dogo daga ɓangaren wato arewa, shi kuma Shagon Bisin shine gajeren daga ɓangaren kudu. Sun canza mai suna Dogon Aminu Nasta. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Kwagiri dai bai jura ba na ɓangaren arewan, Shagon BC shi ma ya halaka shi.
Sannu da fama baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba biɗo babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba biɗo.